واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Yayin da muminai suka ga wannan gayyar ta kafirai sun kai su 10,000, suka Madina ƙawanya, sun ninka su, sun kuma ninka su, sun kuma ninka su, an kai matsayin da in mutum ya ga inuwarsa sai ya firgita. Amma duk da wannan, ƙalu haza ma wa adana Allahu wa rasulu, shi Allah ya gaska Allah shine alƙawarin da Allah da man suka mana ta za mu gamu da wannan jarrabawar. Kaga yaƙini ne, mun yarda cewa haka ne. To sadaqa Allahu wa rasuluhu, Allah da manzansa sun gaskata abinda aka ga mana gashi ya zo. Wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Wannan gayyar ba abinda ta ƙara musu sai imani da kuma miƙa wuya. Wannan shine yaƙini, shine yaƙini. Da Annabi alaihi ya ga wannan abin da ya yi musu zafi, ai cewa yayi da sabai ruwan da mutan Madina, ku zo a yi sulhu da mutanen nan. Madina ba taɓa faɗa bala'i ba irin wannan, a yi sulhu da su. Sai Sa'ad ɗan Mu'azu radiyallahu anhu shine shugaban Ausu, sai ya Rasulullahi, wahayi ne wannan abin da ka faɗa? In wahayi ne mun miƙa wuya, ko kuma kai ne akan kanka Rasulullahi sha'awar haka kake so, in ita ce mun yadda, ko kuma shawara kake barawa, saboda masu ilimi ne. Sai Annabi asa ce ba biyin shawara nake barawa. Sai ya Rasulatu, a ƙyale mu tsakaninmu da su sai dai kaifin takobi. Allah kafin ya aiko ka ba su isa su ci wani abu da muka noma ba, sai in bakunta suka zo mu musu saukar baki. A yau ka zo da gaskiya, ba za mu kaskanta mu ɗauki abin mu wasu ba saboda su ƙyale. Haka suka yi. Kaga imani suka, Allah ya gaskata abin da ya faɗa, manzon sai ya faɗa alaihi ya tabbata. Allah maɗaukin sarki ya ce allazina qala lahumun nasu, su ne wanda mutane suka ce da su, inna nasa qad jama'u lakum, haƙiƙa mutane sun haɗa gayya saboda ku, fakashahum, ku tsorata, ku ji, ku kiyaye, ku ji tsoron wannan gayyar da ake za ta tarwatsa ku. Wannan kalmar Allah ce fa zadahum imana, sai ta ƙara musu imani. In kaga an firgita mutum ya firgita, daman can daman ɗanye ɗanye ne, amma mai imani ba zai girgiza ba, sai ya ƙaru. Ita wannan ayar ta sauka ne lokacin da aka yi Uhudu, da aka gama Abu Sufyan ya yi maganganun nan nasa, Annabi alaihi ya hana kowa magana. To sai da ya ce ulu Hubalu, babban gunkin Maka ya ɗaukaka. Sai Annabi alaihi ya ce Umar ba shi ansa, ya san ya fi kowa bulewa, amma an hana magana. Sai aka sa shi kaki kenan, ya yi kakar. Sai ce ƙarya kake, ƙarya kake, duk wanda ka ambaci sunan suna nan dare cikin kwanciyar hankali, kuma Allahu a'la wa ajallu, ba dai Hubalu ba. Ya ce sa'arna li Badarin, mun ɗauki ya fansar Badar. Ya ce a'a, qatalana fil jannati wa qatalakum fin nar, duk namar suka mutu duk suna aljanna, naku suna wuta. Kaga yaƙini ne. Sai ya ce da aka gama wannan, Abu Sufyan ya sai ce alƙawari za mu haɗu a suƙu Badarin. Sai Annabi alaihi sai insha Allah. To lokaci yayi za a je a haɗu a wannan kasuwar, kwana kusan 8 take tana ci, a nan za a haɗu a sake aran gama. Bayan musulmi sun sha wahala, an yi musu rauni, an wacan mutum 70 shahada. To da lokacin ya taho, shi jagoran da ya ɗau wancan alkawarin, Annabi alaihi ya yarda, sai ya tsorata, sai ga wace hanya zai bi ya kuɓuta kada girmansa ya faɗa ce ya saba alkawari. Sai aka nemo Nu'aymu ibn Mas'ud al-Ashja'i, aka ɗauke shi haya ya taho Madina, ya zo ya firgita mutan Madina, ya jefa jita-jita, ya tsorata su. Shine wanda Allah ya ce allazina qala lahumun nasu, wanda mutane su annasin nan mutum ɗaya ake nufi, shine Nu'aymu ibn Mas'ud al-Ashja'i.
Kuma annasin akwai al, sai ce innan nasa. To kuma nasin da wannan ba ɗaya ba ne, domin annakiratu al-ma'rifatu iza idar ma'arifa hiya ainul ula, amma bandana wannan ma'arifa, wannan ma'arifa ma wannan daban, wannan daban. To wannan annasin na biyu shine Abu Sufyan da mutanansa. To na aimu shine yazo na aimu ibn Sa'ud al-Ashja'i shine nasin, shine yazo yace da su innan nasa qad jama'u lakum, hakika mutane Abu Sufyan da mutane sun yi muku gangami, fakhshahum, ku ji tsoro ku kiyaye. Maimakon su tsorata, Allah ce fa zadahum iman, sai wannan firgitawa sai ta ƙara musu imani. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakilu, Allah ya ishe mu, shine kariyar mu, wa ni'mal wakilu, madalla da abun dogaro tunda Allah ne, har abada ba zai bada mu ba. Suna da wannan. Allah sai ce fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin. Da lokacin ya sai suka fita, aka je kasuwar, sai Abu Sufyan bai fito da mutanansa. Kaga sabanin saba alƙawari ya afku a kansu. Su annaba su da mutanansa sun je, da suka je da kayayyakin guziri da sauransu, sai kuma ba yaƙi, sai suka juye kasuwanci, aka dinga fidda kayayyaki, aka yi ta ciniki. Sauran mutane sun tsorata saboda yaƙi, duk ba su zo ba. Wanda ya zo ya gani ko da kasuwa tana ci, sai abinda ake nema suka sai da kayan su kaf, suka ci riba. Allah ce fanqalabu bi ni'matin minallahi, suka komo gida da ni'imar Ubangiji wa fadalin da falala ta Allah, sun samu lada sannan kuma sun ci riba. Lam yamsasuhum su'un, wani abu na rashin daɗi bai same su ba, wanda aka kashe ba, wanda aka yi wa rauni. Wa tabu'u ridwanallahi, suna bin hanyoyin da za su sami yardar Allah. Shi sa suka bi Annabi alaihi salam fi da'atihi, fi da'ati Allah wa da'ati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Kimar su ta tabbata, ba a saba alƙawari daga gurin su ba. Sannan suka kuma ci riba kasuwanci, sannan kuma suka sami lada mai tarin yawa, suka kuma ba wa musulunci kwarjini, kuma suka dawo gida. Sai Allah ce wallahu zu fadlin azim. Kaga yaqini ne, da ba su da yaqini sai su ce a'a. Kaga su banu Isra'ila ba su da yaqini, da aka ce da su jababira suna da ƙarfi, sai suka ce nan Musa alaihi salam izhabanta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna, ya kai da Allah ku yaki muna nan ba inda zamu, ba za su iya tararsu ba. Amma masu yaqini sai suka yadda.